Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Na sa 'yan sanda suna neman Ummi Zeezee ruwa a jallo saboda taimun ƙazafin sata, in ji Zahraddeen Sani. A yanzu haka rundunar 'yan sandan Najeriya na farautar tsohuwar jarumin fina-finan Kannywood Ummi Zeezee sakamakon ƙarata da shahararren jarumin Kannywood Zahraddeen Sani ya shigar saboda tuhumarta da yake da ɓata masa suna. Jaridar Premium Times ta rawaito makasudin wannan rikici shine Ummi Zeezee ta zargi wasu 'yan fim da suka hada da Zahraddeen Sani, Sani Danja, Yakubu Muhammad, Al'amin Buhari, Fati Muhammad da Imrana Muhammad da ware ta a lokacin da suka gana da wakilan Atiku Abubakar a Kaduna. Zahraddeen Sani ya bayyana cewa Zizi ba ta da masaniya game da taron, su suka shirya abinsu ba tare da sun sanya ta ciki ba, kuma sun bayyana ma wakilan Atiku Abubakar irin gudunmawar da suke bashi a matsayinsa na taurarin Kannywood. A lokacin da Zizi ta samu labarin taron, sai ta nemi abokanan aikinta da su bata nata kasan alherin da suka samu daga taron, wanda jagoran yaƙin neman zaɓen Atiku, shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya halatta. Kammala wannan taro ke da wuya sai Zizi ta buga a shafinta na Instagram tana zargin su Zahraddeen Sani da yaudararta, tana kiransu barayi, har ma ta yi barazanar ɗaure su dukkansu, inda take bugun ƙirji cewa duk ta fi su sanin manya a Najeriya. Ina da labarin Atiku ya aiko mana da makudan kuɗaɗe, amma da yake ku barayi ne sai kuka rabe kuɗin a tsakaninku. Wallahi da ba dan mahaifiyata ta bani haƙuri ba da sai na ɗaure ku gaba ɗaya. Sai gashi bayan taron Zahraddeen ya aiko min da naira 25,000. Kai ka sani ni fa ba mabaraciya bace. Daga yau sai yau, idan kuka sake min irin haka sai na yi maganin ku, in ji ta. Sai dai Zahraddeen ya tabbatar da majiyar Legit.ng cewa 25,000 da ya baiwa Zizi kyauta ne daga aljihunsa, saboda a cewarsa ba da ita suka shirya taron ba, kuma ba ta da wata gudunmawa da za ta ba su saboda ba ta da sauran tasiri a Kannywood. Ina so ka sani cewa a yanzu haka na shigar da ƙararta gaban hukumar 'yan sanda a Kaduna, kuma tuni suka shiga neman ta ruwa a jallo. Na kai ƙararta ne saboda ta zarge ni da abokanaina da tafka laifin sata, wai mun kwashe kuɗin da Atiku ya ba mu, in ji ta. Zuwa yanzu ta bayyana cewa akwai magoya bayan ɗan takarar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma akwai magoya bayan Atiku Abubakar. Wasu daga cikin magoya bayan Buhari sun haɗa da Ali Nuhu, Adam A. Zango, Rabi'u Rikadawa da sauransu. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.